Bayan yi wa maniyyatan ƙaramar hukumar Girei bitan aikin hajji a karance, kawo yanzu an fara nuna musu aikin hajjin a aikace, kamar yadda Malam Salihu Girei, wanda ma shi ne yake jagorantar yin bitan, ya shaida mini.
To a nan umarni ne daga abin hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Adamawa wanda suka tsara. Duk wani mai bita bayan ya gama musu bita ko ya yi nisa a bitan, ga yadda ake a shafawiyan, kamar da turanci ake cewa verbal madalla, to sai ya zo sai a yi a aikace, practical. Wannan shine don aka ce gani ya kori ji. Yawa yanzu gashi nan sun ga alaman ginin ɗakin Kaban, ga kuma wannan makama Ibrahim, ga abin nan Hajarul Aswad, bakin dutse, ga ƙofa na abin nan, ga Hijirar Ismaila, ga Andororo, duk waɗannan an nuna musu sun gani.
Ga ma abin da wasu maniyyatan suka shaida mini bayan nuna musu aikin hajjin a aikace.
Wallahi, a yanda na fahimta, wannan ɗakin da suka nuna ɗakin Allah ne su duka ba, wanda aka nuna mana ɗawafi yanda za mu yi abubuwa namu duka na aikin haji. An nuna mana dai duka, kowa ya fahimta yanda in ya je abun da zai yi, ga inda zai tsaya, ga inda zai, ga Safa da Marwa, ga inda ake jifa, duka an nuna mana.
Muhimmanci. An nuna mana za mu idan muka je aikin. An nuna mana yadda za mu yi ɗawafi. An nuna mana mu yi wankan niyya. An nuna mana mu sa harami. An nuna mana yadda za mu je mu yi safa, mu yi marwa, mu yi jifa shaiɗan. Komi da komi dai abin da an ka faɗa mana dai mun faɗi.
Maniyyatan dai sun yaba wa jami'in tsare-tsaren aikin hajjin ƙaramar hukumar ta Girei, wato Alhaji Salihu Garba, bisa ƙoƙarinsa na tabbatar da cewa sun samu bitan aikin hajjin yadda ya kamata, domin ganin sun gudanar da aikin hajjin shekara ta 2025 cikin tsanaki ba tare da matsala ba.